Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Insha Allah ta'ala, jiya mun karanta faɗa Allah maɗaukakin sarki: walau tara iz wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana raddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin, ila qawlihi ta'ala: qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum, ga zuwa faɗa Allah maɗaukakin sarki: ya hasratana ala ma faratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazrun. Sai wa mal hayatud dunya. Da Allah an gyara kora su.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو، وللدار الآخرة خير للذين يتقون، أفلا تعقلون. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون، فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Ubangiji Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan aya daga cikin ayoyi na wannan sura, Suratul An'ami, wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun walad darul akhirah khairul lil ladzina yattaqun afala ta'qilun. Mala yake cewa haza takzibu min Allah ta'ala zakarahu haula al-kuffar al-munkirina al-ba's ba'd al-mamat bi qawlihim in hiya illa hayatuna ad-dunya wa ma nahnu bimab'usin. Lokacin da suka ce wagga rayuwa ta duniya kawai za a yi ta yi ne, kuma ko an mutu ma ba za a tashi ba. Yani sun amintu da rayuwa, su a wurinsu kawai Allah maɗaukakin sarki ya yi duniya ne, duk abin da ya faru shi kenan ya faru, ba za a komo baya ba, ba za a yi tambayi mutum ba, ba za a maka hisabi ba, ba za a sa ka kabari ba, rashin gaskiya da kai ya tafi a banza, duk wanda ka cuta ka cuta, wanda ka buga ka buga. A ya sabul insanu an yutraka suda. Dan adam yana zato shikenan za a bar shi haka nan, fala yu'mar wala yunha, ba za a umarce shi ba, ba za a hana shi ba, duk abin da yayi kawai yayi banza shikenan. Kafirai haka suka ɗauki rayuwar duniya, suka ce wa ma nahanu bi mabu'usin, mu ba za a tada mu. Da janan sun kore tashi daga kabari ko kuma tashi daga gidan kiyama. Idan mutum ya riga ya rasu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dan adam idan kwanakin shi suka kare, zai cire ga duniya ya koma ga lahira. Ya ce Allah zai turo mala'iku su shigo gidan shi, za su cika gidan tab, babu wata ƙafa inda zaka ɗora ƙafa, gidan cike yake da mala'ika tab. Yani muddal basar, yani duk inda ka ɗaga ƙarshen idonka sai inda ƙarshen ganinka ya ƙare. Shi wannan wanda za a amshi shi, shi kenan mala'ikun nan sai su zo su zamna a saman kanshi, suna zamna suna a saman kanshi. Dan mutumin kirki ne, za su zo da farin likafani, da su zo da hanut min hanutul janna, da komi da komi na mutanen kirki, saboda yana cikin bankwana da duniya. Sai su ta mishi albishir, su ta mishi albishir, su ta mishi albishir, sai ran shi ya zo zai fita, sai mala'ikan mutuwa ya zo ya amshi ran nan. Daga ya amshi ran nan shikenan sai su amshe ta. Daga sun amsa sai su wurin Allah da ita, ba inda take fada sai hannun Allah, sai wurin Allah madaukin sarki. Allah kuma sai ya jefa wannan rai ce ku sa ta cikin illiyin. Daga an sa ta cikin illiyin, wannan mutumin da ya rasu Kuma shi sai a maido mishi ran shi a nan duniya. Gashi mai rai ne, amma yana jin abin da ake faɗi, bai iya bada amsa, bai iya bada amsa. Yana saurara duk abin da kuke faɗa. Shi yasa manzo Allah yake cewa inna annal mayyit idza dufina fa innahu la yasma'a qara'a na'ali. Idan mutum aka binne shi, wanda suka binne shi yana jin karan takalmansu. Haka wannan mutumin za a ɗauke shi, in mutumin kirki ne, riƙa cewa qaddimuni, qaddimuni, isra'u. Za Allah ce asri'u bil janazati, ku gaggauta kai gawa a tahi. Dan mutumin kirki ne, ya raina duniya da abin da yake cikinta, ya mance iyalan shi, ya mance kowa, saboda ya ga abin da yake nema. Idan mutumin banza ne, kazalik zai riƙa kuka da wannan mutumin. Za a tada shi, aka sa cikin kabari, ana sa shi za a tada shi. Kaga tada na farko kenan, an sa ka kabari a tada. Su suka ce to ma nahnu bi maza bi mabu'uthin, ba za a tada ba, har na kore tada ta kabari babu ita. Kamar yadda ƴan Kala Kato sun kore azaba ta kabari, suka ce duk hadisan azaba kabari ƙarya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta rantsa da Allah, gara ɗan Boko Haram su duhu da wane ne da ɗan Kala Kato. Shi ɗan Kala Kato arni ne. Kaga ce babu azabar kabari, idan aka binne mutum shikenan kawai aras. Wagga rayuwa ce yake faɗi, yake cewa wa ma nahanu bi mabu'usin, ba za a tada mu. Kaga nan maganar sa ta zo daidai da maganar yan Kala Kato kafirai. Wa an maganar sa ta zo da maganar da Imam Abu Hanifa. Shi a wurin shi ma yan Qur'aniyun wa'annan yan Kala Kato kafirai ne shi a wurin shi. Imam Abu Hanifa wannan tabbas shi a wurin shi kafirai ne. Yace saboda mutumin da ya ƙaryatar da hadisin manzo Allah, yace bai yarda ba sallawa ga wanda aka tura annabi, ta suka yi ƙarya ce. Habbatu sauda suka ce ƙarya ce. Ruwan Zamzam suka ce wanda manzo Allah ce shifa'un, waraka ce, ƙarya ce. To wa suka ƙaryatar da?
Annabi.
Annabi ne suka ƙaryata a siyasance, a siyasance. Amma zaka gani diya daga cikin mutanen musulmi wanda ba su sani ba, sai ga suna cewa wai ayar Qur'ani zalla, Qur'ani zalla wa ƙarya zalla ne, munafikai zalla ne su. Bayewa ne ka riƙe Qur'ani shi kaɗai ka gane addini, abadan bayewa. Wanzu Allah ana sauko mishi Qur'anin da kanshi, sai da Jibril ya zo ki gwada mishi kuma ga inda za a yi. Barantana kai mai ƙaramin kai. Wannan suka ce Ubangiji Allah yake ce musu to wannan wa mal hayatu dunya, ita rayuwar duniya, illa la'ibun wa lahun, ita ta kasance la'ib, wasanni ne kawai a cikinta, kama ayi wasa ne a watsi. Ita duniya kama a zo a yi balo, na an jima ka dawo wurin 'yan balo sun yi sun watse kawai, babu kowa. Haka duniya ga ita ma za ka zo wata rana babu kowa, kowa ya watse. Mal hayatu dunya illa la'ibun wa ma hayatu dunya fil akhirati illa mata. Ita jin daɗin duniya idan ka ɗauko shi ka gama shi da jin daɗin lahira, mata ne. Menene mata? Allazi yazul, wanda yake gujewa. Duk mata shine wanda abin da za a ɗan daɗi ne za a ɗanɗana maka kaɗan kuma ai me a fidda shi. Wannan ana ce mishi menene? Mata. An gane ko? Ko illa qalil, ko a ce menene? Kaɗan ne. To kaga wannan abubuwa duka Allah yana kankantar da duniya, yana maida ta ita ba kowa bace. To kai da me zaka maida ta wani abu? Allah yake cewa mal hayatu dunya illa maza illa la'ibun wa lahun. Ce ita rayuwar duniya la'ib ne, wasa ne, sannan kuma da lahun, shahawat, sha'awoyi ne kawai. Nama masalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce ita masalan hayatul duniya kama in anzalnahu minas sama, Kamar ruwa ne muka sauko shi, da muka sauko ruwa, fakhtalata bihi nabatul ard, sai ya gamu da iri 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 da ƙasa da iri iri da waye suka gamu, sai suka yi mi, sai suka fiddo wanga shibka. Fakhtalata bihi nabatul ard, suka fiddo mimma ya'kulu an-nas wal an'am, abin da mutane suke ci. Can kuma ya ce fa asbaha hashiman tazruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. An gane ko? Yake cewa da aka yi haka, hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat, shibka ga ta nan ta yi kyau, wa zanna ahluha annahum qadiruna, har su waɗanda aka fiddo musu ita wannan shimkar da ta fito, su suna ga masha Allah, yanzu za su shirya ma rayuwa mecece mai kyau, balbi, kayi gida, kayi mota, kayi arme, hawan zabo, doron zabo, ko me ake ce mishi wannan, ka hawan zabo, ko rayuwa, ga kuɗi a aljihu, ga mota, ga gida karoli, ga yara, ga komi. Sabuwar rayuwa ta tashi ko kwatsam ana cikin wannan sai mutuwa ta zo maka kwatsam, shi ke khalas. Haka ne rayuwar duniya take, haka rayuwar duniya take. Kayi gida baka shige shi ba sai ka faɗi, kayi ɗinki baka sa ba sai ka, wani bawan Allah da ya rasu, sai bayan ya rasu su complain shi ya tura Najeriya ɗinki mai tsada, sai bayan ya tura Nigeria, bayan ya rasu ne aka kasa daga Nigeria. Wani bawan Allah ya rasu, kwantena ke shi da ta yi siyo kaya a ci riba, bayan ya rasu ne ya dai kwantena iske shi a lahira. Haza huwa rayuwa. Ka shirya kullum, kun fi duniya ka annaka gharibun aw abir sabil, ka zamanto a duniya kai kaman bako ne ko kuma wanda yake dan bulaguro ne. Iza asbahta fala tantaziru as-sabah, iza asbahta fala tantaziru al-masa, wa iza amsayta fala tantaziru sabah. Ka zamanto a duniya in ka Allah ya gwada maka safiya, kaka ce a'a, Allah kai mu marece, a'a a'a. Shi zancen Allah kai ka marece ba addu'a bace, dama Allah ya riga ya rubuta. Ka gane ba? Allah ya ce dama in ya ce gobe ka kai, ka kai. Wani zancen Allah kai mu ko baka ce Allah kai mu kai, bature da Allah yake kai shi roƙo Allah ya roƙi kowa ba kenan. Saboda haka ajal ne, lokaci ne. Iza jaa ajaluha fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Daga lokaci ya zo ba a jinkiri, ba gaba ba baya, dole ta ya zaka. Ka shirya baka shirya ba, ka yi arman baka yi arman ba, ka yi gidan baka yi ba, ka yi yaron baka yi ba, ka yi kaza baka yi ba. Duniya kullum mutuwa ita kullum tana ƙaunar mutuwa ce, kullum ƙaunar mutuwa ce. Kullum duniya tana cewa mutuma, tana cewa mutuwa ga mutumin can fa, ga shi fa. Kullum ita duniya wa'anda suke cikin ta tana gwada ba mutuwa su, ga su nan su ne, ga su nan, ga abin da kike nema. Allah ya ce wa zanna ahluha anna, ce ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasida. Sai muka turo al'amarinmu, muka turo iska da menene, bayan abin da yake tsanwa shargwanin kyau sai gashi ya bushe kwata. Allah ya ce ka'an lam taghna bil ams, kamar ma ba a taɓa shi. Yace wa mal hayatud dunya, ya can wurin yake cewa ka ablam kazalika nufassilu al ayati liqaumin yatafakkarun. Haka ne muke kawo muku ayoyi na ku kasance masu tunani a cikin rayuwa ta duniya. Kakka ɗauki duniya a ban runguma. Duk yanda aka tula ma ƙasa, kakka yarda ka hawa wannan tudu na duniya, saukowa za ka yi. Haza huwa. Shi yasa Allah madaukin sarki yake nuna mana haka, yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Mutum yayi aiki a duniya dan ya ga abin da ya gabatar da shi gobe ce, gobe lahira ce. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Yake cewa wala takunu kal ladzina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nar wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ayan aljanna su ne za su rabauta, wanda ba su ɗauki duniya wani abu. Wanda ita duniya haka take, duk lokacin da kaga daɗinta ya zo maka, to ka san da barinta ne ka sai wannan haka. Da kaga ka shiga cikin wani yanayi nata, to dama ita sai ƙarshen rayuwa ka ta fara maka daɗi don ta ruɗe ka, shikenan sai ka tai. Shi yasa kaga annabi bai yarda ba san duniya ta ruɗe shi. Ƙarshe ƙarshen rayuwar shi Allah ya ce mishi in maida maka duwatsu daga duka zinariya, ya ce a'a, ba su, ba su, ba su. To amma yanzu ka diba da mutane, shi yasa san duniya shi ma laifi ne. Ka so duniya ma kaɗai a cikin ranka shi ma laifi ne kake ma Allah. Da Allah ya ce ka so, an gane ko? Ka a mata so wanda ya kasance na ghafla, ghafla, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana taqlil kin rayuwar shi akan al'amarin duniya. Shi yasa Allah yake cewa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ɗan rudani ne kaɗan. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba wa min allazina ashraku wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kasira in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. Wannan shine rayuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya ba da. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suke cewa ko da ma ba hadisi ba ne, magana ce, ra'as hubbud dunya ra'as kulli khati'a, san duniya shine mafarin dukkan kuskure. Ana haza laysa hadis, lakin a cikin Bughya Musulmi da sauransu suna kawo su da suna hadis. Haza laysa hadis. Hubbud dunya ra'su kulli khati'a, annan laysa, haza laysa hadis, yani da mawdu' ne, an gane ko? To amma duk da haka dai dan adam ya hankali, ya hattara da duniya, ya hattara da duniya. Wa khuz min sihatika limaradik, lokacin da kake da lahiya kai amfani kafin rashin lahiya ka tazo. Wa hayatak, mutuwarka, rayuwarka da mutuwarka kai shirya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa badiru a'mal sab'a, ku maza maza ku gaggautar da wasu ayyuka, tantaziruna illa faqran mansiyan. Ku yi hankali lokacin da kake da arziki, kai hankali kakin talauci ya iske ka, yi maza da wadatar naka aikata alheri. Aw ghinan mutghiyan, ko kana talauci Allah sai ya turo maka wadata. Da kake talaka kullum ana tafsiri da kai, ana karatun Qur'ani da kai, ana zuwa wa'azi. Yanzu da Allah ya hore maka, ha sai dai ka tai dai taron wani abu can daban, ko ba haka ba ne? Kaga wannan duniya ta ruɗe ka. Aw haraman mufannada, ko kuma tsufa, kana yaro ba kai karatu ba, ba ka karanta komai ba, sai yawace yawace kawai cikin gari, sai ka tsufa kuma kana son karatun baiwa, an gane ko? Au maut mujhiza, ko kuma mutuwa baka shirya ba, kwatsam mutuwa kawai ta haɗo maka. Shi yasa da abin da ake ba za ce ƙarshen zamani abin da za a jarabci al'umma, mutuwa fuji'a ta zo ba a shirya ba, kawai mutum ya kwanta da saya ta yi lahira, shike. Da kuma mutuwa sai aka yi rashin lahiya, kowa sai ya sallama mutumin nan mi zai mutuwa zai, ko ba haka ba ne? Yanzu ba haka ba ne, kawai da ka rabu da mutum shikenan ya tafi, halas, shikenan. An me yake kawo shi? Saban Allah. Saban Allah ya yawa, zinace zinace, sace sace, raye raye, yan mata, samari, bokanci, ane kashi nan duka, yan siyasa, yan wane ne, kowa ba ya san ban gaskiya. Wannan abu duk sai ka rikita duniya. Shi yasa ya kasance mutuwarka a hannunka take, an gane ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a sosai, yake cewa Allahumma ahyini ma alimta alhayata khairan li. Allah ka raya ni idan ka san rayuwa akwai alheri a ciki. Allah kenan ya bar shi a duniya, ya kasance duniya akwai mi a zaman shi akwai alheri. Wa amitni, Allah ka amshi raina, idza alimta alwafat khairan li, idan ka san kuma mutuwa ita ce ta alheri in bar duniya, Allah to kenan mutum ya nemi alheri. Khairun nas, yayyan mutane, man tala umruhu wa hasuna amalu, wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma kyawun shi ya kyawu. Wa sharrun nas, mafi sharrin mutane, man tala umruhu, kwanakin shi masu tsawo, shekaru biya 60, 70, 80, amma kuma aikin shi ba mai kyau ba ne, sai shan taba, an gane ko, sai yawace yawace, sai abubuwa ga suna, ba wani abu na kirki a cikin shekarar shi 80, ba wani abu da ya na ƙwarai, babu shi. Wala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla thumma zahaba ila ahli yatamatta aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. An gane ko? To wannan shine kenan. Wai ba yawan shekaru ba ne ake so. Mutane suna alfahari, mun shekara ta kaza, ba shi a cikin shekarun na kaza bi kai shine za a tambaye ka. A sai yawan ashar, zage-zage, sai yawan sakin baki. Zamani ne wanda yake da lattijan da yaran duka kusa da kusa. Da akwai bambanci tsakanin lattijan da amma yanzu lattijan duka wuri guda ake fada ake wani abun ma wallahi gara yaran ba da wani mai shekara, saboda babu control. Sun ƙi kama girman su, sun ƙi kama girman su, ana son duniya. Shi yasa yake cewa Yake cewa ita an ce ya baghiyal lazzatul hayat allati udninat lakum wa qarrabat minkum fi darikum hazi wa na'imuha wa surura fiha wal mutalazziziha biha wal manafas alaiha illa fi la'ibun wa lahu, illa annaha amma qala tazulu an al mustamti' biha wal mutalazziz fiha bimalaziha. Kai da kake ta jin daɗi da more ma duniya, lokaci kaɗan ne duniya za ta barka, shikenan. Ubangiji Allah yake cewa walad darul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun. Amma shi gidan lahira, walil amali bi ta'atihi wal istidad lid darul akhirah bis salih min al a'mal allati tabqa manafi'aha li ahliha wa yadumu sururaha surur ahliha fiha khairun min ad-dar allati tafna aw tafni fala yabqa li'amiliha fiha sururun wala yadumu lahum fiha na'im. Ita duniya, lahira ta hi, saboda ita lahira duk abin da ka aikata duk alheri za ka yi can ka iske shi. Amma ita duniya duk abin da ka shimka icce ne, wata rana sai ka zo babu shi. Komi kai sai ya watsi, komi kai sai. To dan me zan tsaya in ɓata lokaci na akan abin da mai gudu mai tahiya ne, in baro abin da yake menene dawwamamme? Walal akhiratu khairun wa abqa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ke cewa qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ubangiji Allah yake cewa na'lam ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, mun sani innahu la yahzunuka alladhi yaqulu al-mushrikun, abin da mushrikai waɗanda ba su imani da Allah ba suke faɗa a kanka, baƙan magana da habaici, a duka mun san kana cika cikin damuwa. Kaga wannan manzo Allah ne, labuda duk kowane da'iya sai an nemi sa mishi menene damuwa, kuma dole ya damu, tunda manzo Allah ma yayi ne ya damu. Manzo Allah da kanshi yayi ne ya damu. Qad na'lamu innahu ya Muhammad la yahzunuka allazi yaqulun, mun sai yana damuwa da kai. Kana ga mutane hankalin duk ya kuma wurin aikin bukari, aushi an bar tafsiri. Hankalin ya ni zai dame ka abin da suke faɗa na baƙin ciki, a ce maka boka, a ce maka kai ba kowa ba ne, kai kin banza, kai wane ne, da duka maganganu da'iya za a yi ta mai wa'azi sai ya yi ta ɗauka wannan abu, za a yi ta gaya mishi. Duk mai wa'azin da yake jira a riƙa yaba da ka ga kana wa'azi ana yaba da kai, to akwai matsala. Amma wani bi mai wa'azi ya yi ƙoƙarin kare ma kanshi, ya rihe ma kanshi ƙofa ta ƙiyayya wadda ba ta da amfani. Akwai ƙiyayya mai amfani, akwai ƙiyayya wadda take mace ce mara amfani. Ƙiyayya mai amfani, mutum ya ƙi ka akan gaskiya, kuma kai ka faɗi wannan gaskiyar tsakaninka da Allah don neman yarda Allah. Amma ƙiyayya mara amfani, ina wa'azi sai in samu wata dama don in sossoki wanda nake so in zazzage shi. An gane ko? Wannan ka gani wanda ko mu yi rigima da kai sai in zo in hausa mun ta hanyar mimbari ne, ta hanyar wa'azi na ne zai ƙoƙari in mene in rama. An gane ko? Ko kuma wasu mutane dama ina jin haushin su, ta hanyar su ne zan sossoke su. To kaga wannan zan ƙara ma kaina makiya menene wanda take mara amfani. Ba shi ba ne aikin mai wa'azi. Kai udu ila sabili rabbik, kai kira bisa ga hanya ta ubangijinka. To da yawa daga cikin masu wa'azi na zamani in suka hau suna wa'azi, zaka gane daga sun hayi wa'azin an karanta aya ɗaya, awa biyu, sauran duka surutu ne, matsala ce ta tsakaninsu da wasu. Ku kuma da yake an sai a ɓata muku lokaci, ku ta tsaya kuna sauraron matsalar shi tsakanin shi da wasu. In ku sakararru ne kuma sai ku kama mishi aitai. Kaga sun ƙara adawa ko tsakanin mutane. Abin da yake aikin mai wa'azi, duk abin da aka mishi ya bar shi tsakanin shi da Allah, ya gaya ma mutane abin da yake daidai wanda zai amfane su da addini. Amma bai kamata ba a ce ta hanyar wa'azinka ne zaka yi faɗa da makiyanka. Ba haka ba ne ake. To da yawa daga cikin su, misali yanzu akwai wanda in ya tashi zuwa 'yan suware ko 'yan waƙa, Allah bai ce a zage su ba, ko ya ce a zage su, ka ce wannan 'yan suwa ɗan kaza, gaske da ya dace hakan ba daga cikin tsarin mai wa'azi. Waƙa, kiɗa aiki ne wanda Allah ya haramta, sai in ce haramun ne, shikenan, ba wanda ƙari akan da wannan. Ɗan kaza ɗan wuta ne, wannan ba aiki na ne ba, Allah kaɗai san ɗan wuta. Kai da kake wa'azin baka da garanti a bisa wa'azin zaka mutu. Da Allah shi mai maka wancan mawaƙi ya shiryu, kuma mai wa'azi ya yi ya ɓace.
Saboda haka in ka tashi magana baka wuce iyaka, kai magana ta insaf, kai magana ta hankali. To diya daga cikin mutane huce iyaka suke. Sai ka gani Allah ya jarabce ka da aikin da yake yi, shi kuma Allah ya sa cikin aikinka. To ka gani an lalace. Shi yasa wannan hadisi da muka taɓa karanta cikin kitabut tauhid, wanda yake cewa Allah bai maka gafara, Allah ya yahe ma wanda aka ce ma ba a mishi gafara, shi kuma wanda yake gani mutumin kirki ne ya aiki da yawa, aka ce an bata aikin shi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Shi yasa duk abin da za ka yi, ka yi, kaka huta hanya, ka tsaya bakin gwargwado. In inkari ne, kaka yi inkari mai muni. Wani ƴan mutanen kaza ne, jakkan banza, kaza da kaza da la, ba aikin ka ba ne. An gane ko? Zagi da wani wane ne, wannan ba aikin ka ba, shi muka turo ka. Kai abin da muka turo ka, ka faɗi. An gane ko? Ma alaika illa albalagh. An gane ko? Ba abin da ke gare ka kai ga sako ne kawai. Allah ma ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kafirai ma aka ce kaka musu habaici, kaka zage su, ma za su ma Allah naka habaici kuma ka ji haushi. Kaga wannan matsala ce ko ba matsala bace? Shi yasa Allah yake cewa qad na'lam, muna ji irin bakin cikin da suke sa maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ke cewa fa innahum la yukazzibunaka, ay la yukazzibunaka ilman, bal ya'lamuna anta sadiq. Ba za su ƙaryatar da kai ba da ilimi, su ce kai ai abin da kake faɗi ƙarya ce. A'a, bal a cikin zukatansu sun san abin da kake shi. Walakinnahum yakzibunaka qawlan inadan wa hasadan. Dan saboda ƙarya da hasada da ƙetare iyaka, shi yasa suke ƙaryatar da kai, amma wai ba dan ba su yarda ba. Ina fata an gane. Li'anna allazina kanu ya'rifuna haqiqata nubuwwatika wa sidqu qawlika fi ma taqulu yashhaduna an yakuna ma tatluhu alaihim min tanzilillahi wa min indillahi qawlan, wa hum ya'lamuna anna zalika min indillah ilman sahihan musiban. Wannan shine, kaga sun riga sun sani wannan daga wurin Allah ne madaukakin sarki. Allah yake cewa walakin zalimina bi ayati llahi yajhadun. Kawai dai sun zalunci kansu ne, ayoyin Allah ne suke musu, kamar yadda Allah yake cewa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. La ilaha illallah, Fir'auna da sauransu sun san la ilaha illallah cikin zukatansu, amma a wurin bayyana ta sai suka ɓoye. An gane ko? Suka tunkare ta da ƙaryatawa, amma a cikin zuciya sun san da la ilaha illallah ne gaskiya ce. Sun sani la ilaha illallah, sun san gaskiya ce, jahadu biha faqat, amma wastaiqanatha, ransu kuma ya riƙe musu ita akan cewa tabbas gaskiya ne abin da suke faɗi, su ne abin ƙaryatawa ba annaba ba. Allah ya ce zulman wa uluwan, ƙetare iyaka da zalunci, wannan shine kai su suke irin wannan abubuwa. An gane ko? To shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan magana. Sai aya ta gaba ne.
ولقد كذبت رسل.
Walaqad kuzzibat rusulun min qablik. Ubangiji Allah yake cewa lalle an ƙaryatar da annabawa da suka gabace ka diyawa. Kuzzibat rusulun min qablik, an ƙaryatar da annabawa da yawa waɗanda suka gabace ka. Me suka yi? Fasabaru, suka yi haƙuri, alama kuzzibu, akan ƙaryatawar da aka musu. Wa uzu, sannan aka faɗa musu maganganu marar daɗi. Hatta atahu nasruna, suka yi ta haƙuri, hatta haza lil ghaya, har sai da ya kai suna ta jira, suna ta jira, har sai da Allah ya kawo taimakon shi. Allah ya ce wala mubaddila li kalimatillah. Lallai Ubangiji Allah madaukakin sarki baya canza abin da yayi alƙawali, ya riga ya faɗa, baya riga bai canza shi. Allah ya yi alƙawali, wa inna jundana lahumul ghalibun, ko ba haka ba ne? To wannan shine Allah ya ce kakka damu, wannan la mubaddil li kalimat, wannan nasarar da muka ce ka tsaya, nasara ta zo, to wannan tana na, wannan shine mubaddil li kalimatillah. Allah ya faɗi magana baya sauya ta, sai ya taimaki. Wala yansuranna Allah man yansuru, Allah zai taimaki wa'anda suke taimakon addinin shi. Ina fata an gane. Saboda haka dan duk yanda lokaci yayi nisa, wannan ya nuna akan cewa annabawa sun ɗauki lokaci mai nisa suna jiran nasara Allah, tunda Allah ka hatta allati tadullu limaza lil ghaya. Sai shine Allah muke cewa wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata
نصر الله.
Sun shiga cikin jarabawa. Hatta ya kula rasulu, har sai ma'aiki yana cewa mata nasrullah, yau sai ne taimakon Allah. Ala inna nasrullah Qarib, taimakon Allah yana kusa.
qarib.
An gane ko? Allah yake cewa ma asabakum yawmal taqal jam'an fa bi iznillah wal ya'lam al mu'minin wal ya'lam allazina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin wa la tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi bal ahya'un inda rabbihim Yurzaqun.
amwat yurzaqun.
Wannan shine nasara. Nasara a kashe ka cikin jihadi. An gane ko? Wala mubaddila li kalimatillah, Allah baya canza alƙawarin da yi. Duk waɗanda suka mutu a cikin jihadi ɗan aljanna ne. Allah haka ya fahimce ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi maza amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin allazina istajabu lillah war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum maza Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah.
Imana.
Haza huwa, sun bi ridwanallah, yarda Allah. Ina fata an gane. Saboda haka wannan haƙuri yana tare da menene? Nasara tana da lakuta wace ke cewa wa annan nasara ma'a sabr. Taimako yana tare da menene? Haƙuri. Duk wanda Allah yake so ya taimake shi, sai ya jarabce shi da abin da zai haƙuri. Shi yasa kaga da'awa dole mai da'awa sai ya haƙuri. Yake cewa wal qad kuzibat rusulun min qablik, haƙiƙa an ƙaryatar da waɗanda suka gabace ka annabawa, fasabaru, suka yi haƙuri a alama kuzibu, akan ƙaryatawar da aka yi. Wa qalu ya ayyuhar rasul, me suka ce? Suka ce innaka la majnun, ko suka ce kai mahaukaci ne. Law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi zikr, haka suka ce ko? Haka za aya haka ce ko? Ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi zikr innaka la majnun, kai mahaukaci ne, kai da aka sauko maka. Law ma ta'tina bi maza?
Bil mala'ika.
Bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Ma nunzilu al mala'ika illa bil haqqi wa ma kanu idhan munzarin. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wa laqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu maza bihi yastahzi'un. Kazalika nasluquhu fi qulubil mujrimin la yu'minuna bihi wa qad khalat sunnatul awwalin. لو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون قالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. An gane ko? Ani Allah haka Allah ke cewa izgili, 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 ba annabin da ba ma izgili. Allah ke cewa hatta atahum nasruna hadatin. Allah ce wala mubaddila li kalimatillah wa laqad ja'aka maza min naba'il mursalin. Wannan labari ne muke baka na wa'anda suka gabace ka. Dan me? Dan ya dame maka, dan ya zame maka kiraba daga gare ka ba ne aka fara. An gane ko? Ma arsalna qablaka min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kamar yadda aka turo ka ka jaddada ikhlasi, to wa'ancan ma su ma an turo su jaddada ikhlasi. To duk wanda zai jaddada ikhlasi, abin da ya samu wa'ancan na farko, haka na baya ma su ma sai ya yi, shi ma sai ya same su. Saboda haka haƙuri yake yi kawai. An gane ko? Ubangiji Allah yake cewa wa in kana kabura alayka iraduhum wa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya. Ubangiji Allah yake cewa in kana azuma alayka ya Muhammad i'rad ha'ula'i al mushrikin anka, in yana da wahala wa an ga mushrikai ka bijire musu, ka ba su baya, yin haka a gare ka yana da wahala. Wansirafihim an tasdiquka, da suka bijire akan su gaskata ka, Fi ma ji'tahum bihi min alhaq, da irin gaskiyar da ka zo musu, allazi ba'astuka bihi, wanda na turo ka da shi. Walam tasbir li makruhin wa ma yanaluka minhum, da abin da yake samun ka baka iya haƙuri akan shi. To fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi, ay in istata'ta an tattakhiza sarban fil ardi mislu nafiqa'il yarbu' wa hiya adul hijratihi fatazhabu fihi aw sullaman fi sama'. Yani in kana iya ɗaukar wani abu wanda zai tahi da kai, ko kuma kana iya samun wata kuranga wanda za ka iya taka ka tahi ka kawo musu wani abu, musa'idan tas'adu fihi kadaraj wa ma ashbaha, ka tai kai tashi kai sama kai wani abun mamaki, ka kawo musu wata fatatihum bi aya bi alama wa burhanun ala sihhati qawli, akan cewa su dan su yarda da zancenka, wallahi ba za su yarda da shi ba. Na Allah wagga aya na ga su ga ba, yani wa'an ga mutane da kake kwaɗe ka shirya su, wa'an ga mutane da kake so su daidaita, suna ta cutar da kai, kana musu wa'azi suna ƙaryatar da kai, kuma kai baka iya bijire musu, baka iya ba su baya. To ka sani wa'an ga mutane, ya kai Rasulullah, duk abin da ka zo musu da shi na hujja, ko mi ka zo, ko sulaman fi sama'i, yani ka taka wata takara kai sama ka tai ka ɗauko wani abu ka kawo, wallahi ba za su yarda da kai. Wanda ya ƙaryatar da kai ya ƙaryatar da kai, ko mi ka mishi ba zai yarda da kai. Ina fata an gane. Ya sa Allah madaukakin sarki yake cewa ai fa in istata'ta an tanhada ma'ana fi hajatina in qaddarta ala mu'yartina wa yahzif al-jawab wa huwa yuridu anna in qaddarta ala ma'unatina wa amma idza lam ya'rif al-mukhatib hadha kalam akhar. Yani ala al-muhim ala abin da malam abin da aya take nihi ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana gaya mishi akan cewa wannan mutane su dai ba za su yi imani ba da shi, sannan ba za su karɓi ba abin da ya zo da shi, duk abin da ya kawo musu na hujja. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum maza kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Allah ya ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika, mutanen da azaba Allah ta tabbata a gare su, la yu'minun, ba za su ba da gaskiya. An gane ko? Allah ya ce ba su ba da gaskiya. Shi yasa Allah yake cewa falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizy fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin.
Yunus.
Mutanen annabi Yunus dukan suka yi imani, duka gaba ɗayan su, babu annabin da mutanen suka yi imani duka sai wa? Annabi Yunus. Me ya kawo musu haka? Saboda Ubangiji suka ji labari yayi fushi da su, zai hallaka su gobe. An gane ku? Kamar yadda Allah ke cewa izna taqana al-jabala fawqahum ka'annahu Zullatun wa zannu annahum waqi'un bihim khuzu ma atainakum bi quwwatin waskuru ma fihi la'allakum tattaqun.
Zulla.
Allah da ya daga dutse ya kawo ma mutanen Banu Isra'il, suka daga kai suka ga dutse ne za a sako shi. Ha, Allah ce khuzu, ku karɓa, ga gaskiya. Sun ce a'a, ce a'a, aka gani a sako dutse yayi ya danne ka, duka suka karɓa. To mutanen Yunus ma haka, da Allah madaukin sarki zai fushi da su, zai musu wani abu, wata azaba, duk sai suka ba. Allah ke cewa falaula kanat qaryatun amanat, dukan su amanat, fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Da a ce mutanen gari dukkan su sun imani, ada sun imanin su ya amfani su, sai dai mutanen Yunus amanu, dukkan su suka yi imani. Allah ce da suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya, muka kore musu bakin cikin duniya, wa matta'nahum ila hin, muka dan kuma raya su, muka sa suka ji daɗi a cikin duniya zuwa ɗan lokaci. Walau sha'a rabbuk, da ubangijinka ya so, la amana man fil ardi kulluhum maza jami'an. Da Allah yana ga dama sai shirye duk wanda yake so a duniya, kowa sai zaman ta da aljanna. Shi yasa baka addu'a ka ce Ubangiji Allah ka sa kowa da kowa aljanna. Ya za Allah ya sa kowa da kowa aljanna? Ta ya za a sa? Allah ba ya sa kowa da kowa aljanna. Wagga addu'a ba roƙon Allah da ita. Allah sa ko to in aka sa kowa da kowa aljanna, to ita wani wutawa za a sa, bisa shi za a sa. Allah ce la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi Ajma'in.
ajma'in.
Saboda haka dole wanda dai Allah ya rabota ya ga dama shi ke sa shi aljanna, wanda Allah kuma bai nufe shi ba da aljanna sai haƙuri da kadara, ko ba haka ba ne? Amma Allah ubangiji ya yi niyya sai ya sa ya cika la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, yana cika wuta da aljanna. Saboda haka Kai addu'a dai, Ubangiji Allah ya kare mutum dai daga wuta kawai. Amma a ce kowa Allah sa mu aljanna, dukkan musulmi Allah sa shi aljanna. A ce dukkan musulmi Allah sa shi aljanna. Eh, dukkan musulmi yana iya shiga aljanna, tunda duniya wuta sai ya kai babu kowa cikin ta sai kafirai. An gane ko? Wannan addu'a tana tahiya ko ba tahiya? Tana tahiya. Dukkan musulmi yana iya shiga aljanna, amma an bai shirka da Allah. Kana da sunan musulunci, kana bokanci, kana aljannai, kana magui magui, ana kulle kulle, ana bori, ana yanka. An gane ko? To zancen musulunci babu shi, babu musulunci game da shirka. Daga an yi shirka musulunci gusawa yake, daga an yi tauhidi kuma shirka ita ma ta tsere. Binne binne, rataye rataye, yanke yanke, bori bori. An gane ko? Kamar yadda irin ga abubuwan da muke gani irin na 'yan kokowa wannan. Ana wannan kai tsaye shirka ce, kai tsaye wannan shirkoki ne. Kana gani aljanna ne ake ma hidima kai tsaye. Saboda haka babu wani anan wata alama da ɗan kokowa ke da ita ta mita alheri. Ko ya yi sallah ba ta yi ba, kana mushriki ne, ya abudu ghayra Allah, yana kira wani wanda ba Allah ba. Amma ɗan kokowan da yana kokowa amma baya shirka da Allah, yana kokowa shi, wannan sabo ne. Amma wanda yake kokowa kuma yana bokanci, yana da doguwa, yana da ƙwarya, yana da laya, yana laulayawa, yana ɗaukan ƙasa yana jefawa, yana wannan duka hazil amal shirkiyya bid'iyya, hazal kuffar ta kafirai ce. Hazal insan yahtaj yani an yujaddida tauhidahu, wannan sai yana buƙatuwa gyara tauhid kin shi. Labudda illa man ata Allah bi qalbi salimatin an shirk. Haza huwa. Wannan dukkan mu an yaudar mutu. Kuma zaka ga irin wannan wurare wai har malamai za su je su buɗe wurin shirka, ana addu'a, ka karanta wa ana karanta ayatul kursi, wasa da alqur'ani. Kai yanzu zani ko kowa da dan uwana sai in karanta ayatul kursi wurin ta ne, ko in karanta qul wala, ko in zo inda zan yi kokowa ina roƙo Allah. Allah kana so ya ayyuduka alal batil, ka raina Allah. Zaka yi bokanci, zaka yi kokowa, wai sai kana roƙo Allah wai baka sa'a akan shirka. Ya Allah zai baka sa'a? Wa ma qadarullaha haqqa qadri, bisu ba Allah matakan girman shi. Baka roƙo Allah ya taimake ka akan sabon Allah, ana roƙo Allah ne ya taimake ka akan alheri. Lana yin kokowa da wanda ba ka alheri ba. Saboda haka in sun burge ka, sun burge ka. Mu kuma karatu ne muke, ba ruwanmu da wani abinda Allah ya ce za mu faɗa, ko ba haka ba ne? Shine kawai wannan. Kuma mutane su sani akan cewa wannan ba aikin Allah ba ne. Duk wanda zai ɗauki taimako ya ba da ana ya taimaka akan roshe ya akan taimaka ma shirka, ba hanyar da za a sa taimako ba ne. An gane ko? Kamar yadda muka gani, kaga wata magana da shugaban ƙasar Nijar yayi, wannan magana ce mai kyau kai ce duk wanda zai ba da taimako aka hana shi yayi ya ɗauki foto. Ça c'est très bien, c'est bien pensé. Shugaban ƙasa ya magana, duk wanda zai ba da taimako kai ya ɗauki foto. Wannan saƙo ne wanda cikin shi za a kare sharri da yawa, sharrin da bai da iyaka. Ma'ana ko zakka zaka ba da, kaka zo ka tara mutane ƙofar gidanka, ko ba haka ba ne? Kai abinka cikin me? Cikin sirri. Taimako kuma addini haka ya ce, in za ka yi abu kai shi cikin sirri. Amma ga shigantakar da kuke, in kuka kawo sukari sai kun tara mutane a jera su, wanda talauci ne wallahi, watsa talauci ne, kuma aiki ne ba dan Allah ba. Wai ku zo ku kawo wani ɗan sangen ku ba ku sai an sa wani drapeau, wani projet, wani wane ne da wane ne. Talauci ne daman ma abin ku da kanku kuna son shi. Saboda haka shi yasa kuke ɗaukar hoto wanda kuka ba. Amma ka kakka ɗauki hoton, baka san wa ka ba shi ba, kawai ta shi. Shi yasa addinin musulunci shi tsari na taimakon mutum wanda zaka ba mutum daga kai sai shi. Manzo Allah ya ce ka ba da sadaka da hannunka na mi?
Dama.
Na dama, hagu ma bai san ba kai. Kaga addinin musulunci. Amma wannan abubuwan da ake taimako, duk wani in zai baka wani abu sai ya ɗauki fotonka. In za a ba ku ragon layya sai an ɗauki foton ku. In an kawo shanu sai an ɗauki foton, an kawo sange sai an ɗauki foton. Kun zama ko kullum kuna jira a baku a ɗauki foton ku. Ina ci gaba a nan?
Babu.
Kuma an yi lakwal, an yi makaranta, ƙasa mai addini. Gaskiya wannan doka c'est bien fait, ta yi wurin ta ne. Allah sa kuma ta ci gaba hakan.
Amin.
Wannan shine ba bayawa ne a zo a ce ko ɗaukan foton mutane nan ba dai duka zaga mutum wani ka ga mutuwa ya zo da madara zai ba da a masallaci, wai shi zai riƙa da abin shi ne, abin shi ne, shi da kanshi zai riƙa biya ba mutane guda guda da biyu na kilkil gala.
Subhanallah. Wuri da aiki ne nan, wuri da aiki ne wannan. Abin da ka haikarin shi kawai zubda ka tahiyar ka ba, ba a ma san ba wanda ya ba, wanda ya kawo shi, ko ba haka ba ne? To amma mutane cikin komai sai kaga kaskancin su, sai su riƙa gwada maka su ne suke maka, sai su riƙa gwada maka su ne suke maka. To akwai su biya haka nan. In mutum yana so dan baka da abu sai ya ce, malam zo zo, eh, sai haka kana sai eh Allah, wai sirri ne wai shi kuma kowa ya gan ku abin da kuka yi. Ƙasashen Afirka akwai matsala wallahi, ko ba haka ba ne? Duk wannan aiki ne ba dan Allah ba. In ka tashi taimakon malam baka san inda yake ba, sai cikin masallaci ka ce malam amshi, a baka san inda yake ba. To duk wanga doka tana cikin aiki, tana ciki. Sai ka an tara mutane a ce a kawo wani abu a ba su. Ba daidai ba ne ba. Kullum ana mai da ka almajiri. Wallahi duk wanda ya matsa da yawa amsan taimakon mutane bai zama komai a duniya. Wallahi duk wanda ya matsa da amsan a taimaka a taimaka, wallahi bai ba ka zama komi, komi ba ka zama, kowa sai ya hika. Kan ma ka saba da amsar taimako, kar ka saba da amsar taimako, ka nema Allah ya taimake ka. Duk wanda ya saba da amsa a taimaka mishi, a bashi a bashi, wani lokaci shi yasa an baka ka ce baka so. Yanzu ga shi inda sharrin taimako, wanda ka hima sai zo ya baka. Yanzu na kaya zanen sai zo ya ce sai a shiga jika biyu, jika biyu mu zane da jika biyu, ko ba haka ba ne? Kuma in amsa dan kaskanci, ko ba haka ba ne? To kaga wannan abubuwa duka ne ka yi ƙarin abu kuma ka tsaya kullum ana baka shi, ana walakanta ka saboda shi, ko ba haka ba ne? To duk wanda ya matsa da ana bashi ana bashi, wallahi ba ya zama komai. Rene haka zaka mutu da taimako. Allah ka kiyaye.
Amin.
Haza huwa. Shi yasa Allah Ubangiji yake cewa walau sha Allah la jama'ahum ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Ay innal ladzina yukazzibunaka, wa'anda suke karyata ka daga cikin kafirai ka kai Muhammad, suna sa maka bakin ciki. A kai shi ka san annabi so yake ne daga yayi wa'azi abi, saboda alherin da adda wurin Allah yana so kowa ya same shi, azabar da adda wurin Allah yana so kowa ya rabu da ita. Shi yasa kaga annabi mafi yawa yana karkatawa ga mutanen da sun ruɗu. Suwaye suka ruɗu? Mawadata. Zaka gani manzo Allah a wurin majalisin shi talakawa ne, amma wani lokaci zai ba talakawa baya ya sha musu lahiya, sai ya riƙa kallon mawadata. Don me? Saboda su mawadata su ne suke sakin hanya da yawa, su kuma talakawa babu inda suka yi son zama sai wurin wa? Sai wurin manzo Allah. Har aka ce mishi wala tatridil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu maza zinata al hayati. Wannan kai zai ka riƙa bin masu kuɗi kuma kana sha hama menene talakawa lahiya. Shi kuma mai kuɗi shirwar shi wahala ce. Shi yasa Allah ke cewa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan fala taqud ba'da zikra ma alqawmi zalimin. Su wane ne wanda ba su sauraron wa'azi? Shi yasa Allah ke cewa abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu az-zikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka. Kaga na abu biyu: abasa ya kumbura ya ɓata rai, wa tawalla ya ba da baya. Yaushe? An ja'ahu al'a'ma, lokacin da makaho ya tunkari annabi yana so ya san addini, yana so ma manzo Allah tambaya, manzo Allah sai mi bai ji daɗi ba. Sai Allah yake tunatar da ma'aikin shi wa ma yudrika la'allahu yazakkara, ko haka ne ko?
Yazakka.
Yazakka. Wa me yake ina wata hujja da take nuna maka wanga mutumin, ko da take me yake kore wannan mutumin da yake zuwa wurinka ba yana so ka mishi wa'azi ba ne, wa'azi ne yake nema wurinka, ka mishi wa'azi aw yakhsha aw yazakkaru fatanfa'ahu maza azzikra, ka mishi wa'azi kuma wa'azi ya amfane shi. Allah ya ce amma man istaghna, wanda ya ce baya zuwa wurinka babu ruwan shi da kai, fa anta lahu maza tasadda, kai kuma sai kana nema kana bin shi kullun shi ne kake. Wa amma man ja'aka yas'a wa yakhsha fa anta anhu Talaha.
talaha.
An gane ko? Kenan wa'anda suke zuwa wurinka don su sani sai an ta kai ka katange su, wa'anda kuma su ba su damu da kai ba, kai kuma sai kana damuwa da su.
Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ya bijire ga waɗanda suka yi mi suka bijire mishi, a wa'anda kai ya bijire ga wanda suka tunkare shi, ya bijire ma wa'anda suka yi mi suka bijire mishi. Fa'arid anhum wa izhum wa qul lahum fi anfusihim maza qawlan baligha. Wannan su ne ake cewa fa'arid anhum wa izhum wa qul lahum fi anfusihim maza qawlan baligha. Amma mutumin kirki wanda ya tunkare ka, kai malami, mutum ko talaka ne, ka tsaya. Shi yasa kaga daga cikin tarbiyyar da annabi ya ba mu, maza Allah wanda yake zaune tare da su duka talaka ne. In ka zo cikin mutane baka ma gane shi, kayan shi ba na alfahari ba ne. Za ka iske shi a kwance haka cikin sahabbai. Yanzu akwai babban mutumin da zai zo ya zo cikin talakawan shi ya zamna? Ai da ka zo gida ma ka ga wata jar kujera ta yi kowace kujera tsawo, da wata bakattar musu da finjalin alhaji ma tashi daban ce, ko ba haka ba ne? Shin huɗu shi ma ba mai raba, ko ba haka ba ne? Ko kuma tabarma ce. To manzo Allah ba haka ba. In ka je shi da sahabbai, tabarmurin zaman shi da abubuwan gake shi yana kama da kowa, sallallahu alaihi wasallam. Annabawa su zo ba dan su gwada ba mutane matsayin su, sun zo ne dan su sanar da mutane menene Allah haza shi kawo su. To haka manzo Allah har wani ba kawai yake zuwa yake cewa, ina a cikin ku akwai Muhammadu? Akwai hal minkum Muhammad? Sai ce, eh, haza rajul al-abyad al-muttaki, wancan mutumin fari wanda yake rinke shine Muhammad. Ba kawai zai ce, anta Muhammad? Kai ne Muhammad? Ya ji ana Muhammad, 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 ina jira ga mutum ne wanda an tara mishi duniya, sarki ne kaza, yanda ya saba gani a garin su ko. Da ya zo sai iske Muhammad kin cikin mutane, gashi nan bawan Allah kawai gashi nan arha. Ya ce, a anta Muhammad? Ya ce, ina ni ne Muhammad. Ya ce, to in dai Muhammad ne kai, fa inni sa'iluka, ni zan tambaye ka, amma kakka shiga cikin matsala, tambaya ta kar ta sa ka ji haushi, kakka ji haushi na saboda. Ya ce, eh, salma badala, tambaya abin da kake so. Ya ce, to shike. Mutumin kawai ne, ka san ɗan kawai da keta. Ya ce, to wa akwai wani mutumin ka da ya zo garinmu ya ce mana wai kai ka turo shi, wai a ce mana wai kai ma Allah ya turo ka. Haka ya tambaya Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, Allahu arsalaka, Allah ne ya turo ka kai yanzu annabi, Allah ne ya turo ka? Ya ce, Allah ya turo ni. To kaga yanzu ni yanzu in ka zo kamar irin ga magana, ai kaga yanzu teburkin gaza na mata eh me da ta ba ai ka ciko, saboda tahammulkin annaba da tahammulkin mu ba ɗaya ba ne, ko ba haka ba ne? Allah yana sa limka haƙurin su, yana tabbatar da su, saboda in suka tarwatse addini ne, risala ce ta tarwatse, an gane ko? Amma ne yanzu in na tarwatse akwai wanda ni ma akwai masu wasu wa'azi da, an gane ko? Amma shi annabin ya tarwatse, to risala ce ta tarwatse. Saboda haka Allah yana sabbara su, yana wasbir wa ma sabruka illa billah, ƙara haƙuri, daure daure daure, nasara tana zuwa. Allah ka kiyaye.
Amin.
Ubangiji Allah madaukin sai, walau sha Allah, Allah ya ce da ya so, la jama'ahum alal huda, da ya tattara su akan shiriwa. Wala takunanna minal jahilin, kakka zamanto cikin waɗanda suke jahilai, an gane ko? Ai fala takun mimman la ya'lamu anna Allah law sha'a la jama'a alal huda jami'u khalqihi bi lutfihi. Kakka zamanto cikin waɗanda su jahilai ne, inda Allah ya ga dama kowa na iya sa shi cikin rahamar shi da jin kanshi, kowa da kowa. Amma yanzu ka gani cikin gida guda wannan yana sallah, wannan bai sallah, ko ba haka ba ne? Cikin gida guda wannan sunna ne, wannan bid'a ne shi, an gane ko? Wannan sunna, wannan tariqa ne shi, ko ba haka ba ne? Wannan sunna, wannan shi'a ce. Wani ma shi ba sunna duka, da ku da ƴan shi'a da ƴan sunna dukan ku gani yake ba ku da aiki ma, ɓata lokaci da ku, ko ba haka ba ne? Dan ba wala haka cikin gida kowa Allah ya karkata shi inda ya ga dama, ko ba haka ba ne? Saboda haka kenan in ka samu kanka kana son sunna, kana son ahli sunna, kana son wurin sunna, to wallahi sai ka gode ma Allah matakin sa. Kyauta ce Allah maka wadda baka da abin da za ka yi muƙabil kinta wanda za ka ba Allah shi ya san ka gode, ya nuna godiyarka. Kawai biyayya, kakkai wasa da wannan abu. Wallahi da yawa suna nan, kunya ma yake je zo masallacin sunna ya sallah, ko ba haka ba ne? Wani ba kunya ba, shi da zo masallacin sunna ya sallah gara gara ta gidan matan banza. Haka ne, akwai su da yawa, saboda matuƙar ƙiyayyar da suke ma sunna da ƙiyayyar da suke ma ahli sunna.
Har yanzu mu ahli sunna muna ga mun kai inda ya kamata a kai, mu kai ba ha. Amma sai muka tsaya muna shirme cikin da'awar mu, muna shirme cikin da'awar mu, rigingimu, zage-zage, komedi, soyayya, menene cikin wa'azin mu duka kana gani a cikin shi, ko ba haka ba ne? Da da yake ana wa'azin da gaskiya, sunna ce ake so a sanar da mutane. Kadiban da mutane suke tsoron ahli sunna, kuma suke tsoron saba ma ahli sunna. Ana kuna da haiba, kuna da kurjini, amma yanzu ha ina ruwan kowa da ku? Kun zo kun bi duniya, kun bi sarakai, kun bi 'yan siyasa, kun bi masu kuɗi, kun bi wane ne, kun yi waye, kun yi waye, duk kurjini ya riga ya sauka, daraja ta rage. Amma da kadiba wanda suke da'awa na baya bayan nan, irin su Gume bayan Allah, ko ba haka ba ne? Na kadiba ka gani shugabanni da suke tsoron su, hatta 'yan biɗa tsoron su suke. Amma yanzu sai ka gani na yanzu yaro dan guntu wani zai ɗauko babban malamin da a duniya ya kai malami, sai ya zazzage shi, ko ba a komi. Da wane kai kuma haka ne kai ka zagi malami, ko ba haka ba ne? Kurjiniya, saboda malaman sun sa kansu inda ba a shiga, sun sa kansu inda mutuncin su zai zube. Saboda haka dole kowane fagai ya maka magana, kowane sakare ya yi magana a kanka. Da malaman fitowa ba su yi, ba kamar su inda zaka same su. To yanzu malam, cikin fada, cikin titi, cikin ko'ina, cikin kasuwa, ko'ina mana, biran gwamna, biran wane ne, biran sarki, biran waye, ko'ina na ko gida alhaji, fada alhaji. Ko malamin da kullum da sa riga ta sai ta fada alhaji shi a yi hira, an kato ka ce to ta yaya gobe zan gaya musu na musu ɗauka. Amma kana gidanka malam, ka iya ɓoye yunwanka, tun mai son ganin ka ya taso. Shi yasa kaga kurjinin na malamai namu ya sai rage, ya rage, ya rage, ya rage ƙwarai ma. Idan kaga yanzu sai mu zaman to la takunu kallati naqadat Ghazla.
ghazla.
Da mun yi ɗarmi da kyau, sai muka zo yanzu muna ta sassare ɗarmin da muka yi, ana rarrakewa. Cikin mu babu komai sai fitina, sai zage-zage, sai wani bai sa wannan. Da ka tashi kana yi wa'an ga uku suna da yawan ga ya tashi sai su yi da shi, ko ba haka ba ne? Sai su yi da shi. Almajiri kana koya mishi karatu daga Afirka, kana ta kokowa, kana ci mishi a yana ya sai ji kana Allah ƙyale shi sakaran mai ba godiya, ko ba haka ba ne? Iri irin su ne duka ake zama almajiran zamani, su da malamai kullum waƙa ubanka ne ake, ba godiya bace. Ya za a ci gaba?
Babu.
Babu ci gaba, ba zuwa ko ina, ba zuwa ko ina, saboda makarantar yamma an maida su ne wurin neman kuɗi ne, kowa da kowa ɗauka ake, kowa ɗauka yake. Wale adiba na ƙwarai wanda za su amfana, innama yastajibu allazina yasma'un haza huwa, an gane ko? A nemi wa'anda za su yi, za su amfana al'umma. Amma mutumin da ya kangare, ya riga ya ta yi baya shi, ya za a sa cikin mutanen kirki ya bata su? To ba kuma ba ne sai uwar shi, baban shi ne ake diba, fuskar baban shi ko fuskar gidansu ko fuskar kabilarsu ko wani wane ne kinsu, da shi ne za a bi. Kai kuma in baka da kowa sai a kora ka. Wannan shine ana abubuwa kuma kaga ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne. Ya kamata mutane a ba su matsayi gwargwadon halayensu da kularsu da himmarsu. Sai a kawo mutum yaran banza a sa cikin yaran kirki, duk sai ɓata su. Lega ne, ya saba da 'yan mata, ya saba da su, an gaba Allah ne ustazai ne. To sai ya zo ya ɓata su, saboda ana jin yaunin baban shi, ana jin yaunin ƙabilar shi, saboda ɗan uwanmu ne, saboda kaza da kaza ne. Kai kuma in baka da kowa, da kyalma a tsallake ajin da kake ciki, ko ba haka ba ne? Kuma duk ba daidai ba ne. Mutane ya kamata su gyara, su gyara halinsu, su gyara halinsu. Allah ka shirye mu. Sai mu tsaya daga nan insha Allah ta'ala, sai gobe Allah ya yarda